على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A cikin karatun littafin na Nabiyur Rahmati, wancan satin mun tsaya a gaba ta hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madinati. Ina ga haka ne ko? Mun yi karatu a cikin ijtima'u Quraish bidarin Nadwa. Malamin fi hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. An Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat, daga Aisha uwar mu'minai Allah ya ƙara mata yarda ta ce, kana la yukhti'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya kuskurewa an ya'tiya baita Abi Bakr, baya kuskurewa zuwa gidan Abubakar ahada tarafayin nahari, a ɗaya daga cikin gefen yini, ko dai farkon yini ko kuma ƙarshen yini, in dai rana ya ta fito ta faɗi, to ko dai ya zo imma bukratan, ko dai ya zo da safe, wa imma ashiyatan, ko ya zo da yamma. Hatta idza kana al-yawm alladhi udhina fihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fil hijra, wato har sai da ranar da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam izini a cikinta domin ya hijira ta zo. Wal khuruj min makkata, aka umarce shi ya fita daga Makka, min baini zahrai qaumihi, daga tsakankanin mutanensa ya fita ya bar su. Atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil hajira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo mana da garjin rana, fi sa'atin, ya zo mana cikin wani lokaci, kana la ya'ti fiha, wanda ya kasance baya zuwa a cikin wannan lokacin. Qalat, tace, falamma ra'ahu Abu Bakr, yayin da Abubakar ya gan shi, qala, ya ce, ma ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi sa'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo a wannan lokacin ba, illa li amrin hadatha, sai dan wani al'amari da ya auku. Qalat, tace, falamma dakhala, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, ta'akhkhara lahu Abu Bakr an saririhi, sai Abubakar ya dan matsa masa akan gadansa, ma'ana yana zaune a gefen gado, sai ya dan matsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam guri akan gadan. Fa jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Walaysa inda Abi Bakr, babu kowa a gurin Abubakar, illa ana wa ukhti Asma'u bintu Abi Bakr, sai ni da ‘yar uwata Asma'u ‘yar Abubakar. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhrij anni man indaka, ka fitar min da duk wanda suke gurinka. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innama huma ibnataya, haƙiƙa su kaɗai ne, ‘ya'yana ne, Fatima, afwan, Aisha da Asma. Wa ma zaka? Sai yake tambaya, to me ya faru, me kake tafa da shi? Ma'ana ya yarda da su, ya aminta da su, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa in na sirri ne, ya samu kwanciyar hankali. Sai zai na Abubakar ya yarda da su, ‘ya'yansa ne. Na'am. Fidaka abi wa ummi, fansarka mahaifina da mahaifiyata. Fa qala, ya ce, innahu qad udhina li, haƙiƙa an yi min izini, fil khuruji, na fita, wal hijrati, da yin hijira. Qalat, tace, fa qala Abu Bakr, sai Abu Bakar ya ce, as-suhbatu ya Rasulullah, ai as-suhba, shin abokantaka ya ma'aikin Allah, ma'ana kana nufin in abokantaka a cikin wannan hijirar da za ka yi? Qala, ya ce, as-suhbata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, ina buƙatar ka abokance ni a cikin wannan hijira. Qala, tace, fa wallahi ma sha'artu qattu, tace na rantse ban taɓa sani ba, qabla zalika al-yawmi, kafin wannan ranar, ban taɓa sanin ahadan ya biki min al-farahi, cewa za a samu wani ya kuka saboda farin ciki. Za rayuwar da ba da san wani kuka sunansa kukan farin ciki ba. Eh, hatta ra'aytu Ababakar ya biki yawma idhin, har sai na ga Abubakar yana kuka a wannan ranar. Thumma qala, sannan ya ce, ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, inna hataini, haƙiƙa waɗannan biyar, rahilatani, wato ababen hawa ne biyu, dabbobin hawa ne guda biyu, qad kuntu a'adattuhuma, na riga na tanade su, lihada, da mun dan wannan yayi tanadi.
Fasta'jara Abdullah ibn Urayqit, sai suka wato ainihin ɗauki hayar Abdullah ibn Urayqit, rajulan min Bani Dil, wani mutum ne daga cikin kabilar Banu Dil ibn Bakr. Fa kanat ummuhu, mahaifiyarsa ta kasance imra'atan min Bani Saham, mata ce daga cikin Banu Saham ibn Amr dan Amr. Wa kana mushrikan, ya kasance mushriki ne. Sun ɗauki hayarsa ne ya dulluhuma ala tariq, domin ya nuna musu hanya. Fadafa ilaihi rahilatayhima, sai suka damƙa masa dabobin hawansu. Fakana ta inda suka kasance a gurin sa, yar'aha, yana kiwon su, limi'adihima, har zuwa lokacin alƙawarin su, lokacin da suka alƙawarta da shi cewa za su wato ainihin haɗu. Qalat Aisha, to Aisha ta ce, fajahaznahuma, sai muka shirya musu shiri a hassal jihazi, mafi saurin wato ainihin shiri, ma'ana muka shirya musu kayan guzurinsu cikin gaggawa. Wa sana'na lahum sufratan, muka wato ainihin haɗa musu sufratan. Sufra shine abincin matafiyi, guzurin abincin guzuri kenan. Fi jirabin, muka sanya shi a cikin wani buhu. Faqata'at Asma'u bint Abi Bakr qit'atan min nitaqiha, sai wato ainihin Asma'ar Abubakar sai ta ciri qit'atan min nitaqiha, wato ta yagi wani yanki daga jikin ɗamarar. Nitaq shine bayan mace ta yi shigar ta normal sai ta kawo abu ta ɗaura. To wannan abin da suke ɗaura a ƙugu shi ake kira da suna nitaq. Da haka sai Asma'u ta kamar keta shi haka ta yagi guda. Farabatat bihi ala famil jarabi, sai ta ɗaure bakin buhun da shi. Fa bidhalika summiyat zatun nitaqaini, dan haka ne ake kiranta da suna zatun nitaqain. Asma binta Abubakar laƙa ne mata laƙabi da zatu da kun salam nitaqaini, saboda ne ta keta shi ya zama guda guda biyu, ta ɗaure buhu da wancan, ta kuma zai da wannan amfanin su. ثم لحق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر، sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abu Bakar suka kai ko suka riski bi gharin fi jabal Thawr, suka riski wani kogo a cikin dutsen Thawr. Fa kama na fihi, suka buya a cikin su talata layalin, kwanaki 3. Yabitu indahuma Abdullah ibn Abi Bakr, Abdullah dan Abu Bakar yana kwana a gurin su, wa huwa gulamun, lokacin shi yana ƙaramin yaro. Wannan ba a lura da wani abu da ya ce sun lahiqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr bi gharin fi jabal Thawr. Ya da mun karanta mas'ala akan ko me ko wani kogon ne ko dai ghar fi jabal Thawr, haka na Aisha ta faɗa, wani kogo a dutsen Thawr, ba tare da ta ambaci sunan kogon ba. Shi yasa cikin malamai kamar da yadda na ambata Abdurrazzaq al-Badr ya ce har yanzu shi bai tabbatar gharu Hira ne ko ba shi ba. Shi gharu Hira a wani dutsen yake? A dutsen Jabalu Nur. Thawr ko Nur? Nur. Haka shine Jabalu Nur sunan dutsen. Ghar ɗin ne gharu Hira, ba dutsen ne dutsen Hira ba. Eh, haka da? To amma ambatan su dutsen da suna Jabalun Nur wancan lokacin haka ake kiransa, ko kuma ambatan su da Jabalun Nuri amari ne muhdath. Muhdath abu ne da ya faru daga baya, ba asalin sunan dutsen ba kenan. Sunan menene?
Saboda wahayin da ya sauka shi ne.
Sunan dutsen ne Hira. An fahimta? Da haka yana ɓuya ne a gharu jabal Hira. Shine zuwa ake cewa gharu Hira. To mutane tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wahayi ya fara sauka, haske ya sauka, sai ake kira Jabalun Nur, dutsen haske.
Wallahu a'lam. Na'am. Yace to shi Abdullahi dan Abubakar ya kasance sha gulam, yaro ne, shabun matashi, taqif wayayye, laqin mai ɗaukar haske, wanda kansa yake kawo mai yake kawo wuta, yawa da an faɗa abu zai kaftarin, zai gane ina aka dosa. Shine duk malam ya fassara mana su ko ya ce thaqif aibu fitnatin wa zaka'in, wal murad thabit al ma'rifa bima yahtaju ilayhi. Laqin ya ce fahimun hasan at-talaqi lima yasma'uhu, mai kyau da wato ainihin karɓar abin da yake sauraro. Yace fa yadlaju min indihi ma bi sahar, wato sai ya biyo duhu daga gurinsu daidai lokacin sahur. A addulja shine me akhirul layli, ƙarshen dare. To sai da lokacin asuba a can yake kwana, ma'ana yana tafiya ne da daddare zai kai musu labarurrukan halin da ake ciki, sai ya kwana a nan, da asuba sai ya dawo. Mutanen Makka za su ɗauka cewa sun kwanta da Abdullahi sun tashi da shi, kenan ba wani abu na zargi da zai iya shiga. To fa yusbihu ma Quraish, ne zai ya waye gari tare da Quraisha bi Makkata, a Makka, kaba'it, kamar a nan ya kwana. Fala yasma'u amran, baya jin wani al'amari yaktadani bihi, wato wanda ake kitsa musu shi na makirci, illa wa'ahu, face ya haddace shi, hatta ya atiyahuma bi khabari dalika, har sai ya je musu da labarin haka. Hina yaxtaliqu adh-dhalam, yayin da duhu ya wato ainihin cakuɗe, ai duhu ya dinde. Wa yar'a alaihima Amir ibn Fuhaira maula Abi Bakr minhatun min ghanamin, wato Amir ibn Fuhaira wanda maula ne na Abubakar, maulahu min asfal aw min a'la, min asfal hakaza. To shi yana kiwon minhatin min ghanam, wato wasu ‘yan tsiraru na me na dabbobi. To yar'a alaihima alaman ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa madha wa Abi Bakr, ma'ana inda kogon yake nan yake zuwa ya sa dabbobinsa. An fahimta? Ya nan yake. Dan haka duk ma wani abu in an zo dai ga makiyayi a wajen, ba za a kawo cewa wani yawa wani abu na shakku ba. Sannan hikimar hakan, fayurihuha alaiha haka da sai ya wato ainihin hutar da dabobin akan wannan gurin, saboda shi Abdullahi ibn Abubakarin ai yana tahowa a ƙafa ba, sahunsa za a iya bin sa a san ina aka je. An fahimta? Da haka shi hikimar Abdullahi ibn Fuhaira ko Amir ibn Fuhaira shine a batar da wannan duk wata alama da za ta nuna cewa wani mutum yana kewaye a eriyar gurin, ya zamto an batar da wannan. Sannan hikimar su ta zuwa wannan gurin, ya zamto ya kiwon dabobinsa a gurin, ya tatsi wani abu na nonon dabobin ya bawa su Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar tsawon waɗannan kwanakin. Ka ba sai an tafi kai musu abinci ba ma wani ya yawwa. To fa yurihuha alaiha hina tadhhabu sa'atun min al-asha isha'i, ma'ana sai ya hutar da dabobinsa akan wannan gurin yayin da wani lokaci na isha'i ya wato ainihin shuɗe. Sai bitani fi risal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar su kwana fi risalin, ai wa huwa labanu min hatihima, wato shine nonon nan da yake ba su na kyauta, wa radifihima, da dai nonon da yake ba su. Risal ko dai labanuhuma ko labanu min hatihima ko kuma radifihima. In an ce radif, malam ya fassara mana da cewa ar-radifu al-labanu al-marduf. An ce hadha al-labanu marduf wa huwa alladhi turiha fihi al-hijara, shine wanda aka jefa wato ainihin dutse a cikinsa, amma al-muhma, dutsen da aka Ƙona aka gasa shi ya ɗau zafi. In suka sa dutse ya ɗau zafi kawai sai a jefa shi a cikin nono. Limaza? Liyadhhaba wakhamuhu. Ma ma'ana wakham? Na ƙarninsa ya me ya tafi. Shine hikimar yin haka. To wannan da aka ce huwa labanu min hatihi ma radifihi ma, ba wai atsafi ne ana nufin laban da radif. An fahimta? Labanuhu ma dai shine radif nasu, nonon ne suka yi mai wannan, aka yi mai wannan aikin. To suna kwana fi risal, ai cikin suna amfani da wannan suna wato ainihin sha kenan a cikin me la risal, an daure sin risl bi sukuni sin shine me bi ay ala mahlikuma. Risal shine ya fassara labanu min hatihima wa radifihima. Yace hatta yan'aqa biha Amir ibn Fuhaira, wato har zuwa lokacin da Amir ibn Fuhaira zai wato ainihin yi a annaqu ga waɗannan dabbobin, ai kiran dabbobi, kamar alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Wannan kiran da makiyaye yake yi wa dabbobi sai aka kira suna annaqu. To har zuwa lokacin da Amir ibn Fuhaira zai kirayi waɗannan dabbobin nasa bi ghalasin. Ma ma'ana bi ghalas? Shine cakuduwar duhun da haske. Duhun bai tafi ba, hasken ma bai ƙara so ba. Yaf'alu dhalika fi kulli lailatin min tilka al-layali thalath, yana aikata haka a cikin kowane dare cikin dararen nan uku. Wasta'zara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr rajulan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da Abubakar sun ɗauki hayar wani mutum min Bani Dil, daga cikin Banu Dil, wa huwa min Bani Abd ibn Adi, wato yana shi yana daga cikin dai tsatsan Banu Abdu ibn Adi. Sun ɗauke shi a matsayin ya zamto musu ne hadiyan, ko kuma shi ɗin hadiyan ne, masanin hanya ne, khirritan. Ma ma'ana khirritan? Hadiyan, jagora, dan ya zama jagora gare su. Khirritan, masanin hanya, wanda ya san lungu da saƙo, ya san hanyar da in an bi za ta kai guri kaza, kuma ba wanda ya sai ya gane cewa mutum yana iya bi ta wannan wajen, tunda da biya ce ba gida gaba ba gida baya, sahara ce, in ka taka ba wata alamar hanya, ba hanyar ciyawa ba ce, ballantana mutum ya gane cewa ana bin nan wajen ko ba a bi. Yawa da mutane sun wuce iska za ta karkaɗe, kawai ba hanya, ka nema wa kanka. Yawa to shiga cikin irin wannan in ba da masana hanya ba sai mutum ya je ya ɓace, ko mutum ya tada wurwura ya ta zuwa yana zagayowa, ta zuwa yana zagayowa bai sani ba. To wai malam ya ce wal khirritu, na ce al khirrit al mahiru bil hidaya, shine gwani kwararre gurin iya sanin hanya. Kada ghamisa hilfan, malam ya ce ya shiga wata yarjejeniya fi ali al-As ibn Wa'il as-Sahmi, a cikin iyalan As ibn Wa'il as-Sahmi. Ma'ana ai ma'anar ghamisa hilfan, malam ya fassara ai akhadha bi nasibin min aqdihim wa hilfihim ya'manu bihi, wato ya karɓi wani arabo na wato ainihin alƙawuran su da yarjejeniyoyin su domin ya samu aminci da shi. Shi asalinsa ba a cikin Qurayshawa yake ba, an fahimta? Idan haka shi a ƙarƙashin kulawar suwa yake? Qala al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Da haka duk hukuncin da ya shafi waɗannan tsakaninsu da Qurayshawa shi ma ya shafe shi, an fahimta? Amma asalinsa min bani madha ad-Dil, min bani Abdi ibn Adi. To wa huwa ala dini kuffar Quraysh, da haka yana kan addinin kafiran Qurayshawa, amma shi din ba Qurayshan ba ne. Fa amina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar suka bashi aminci cewa su ma ba za su cutar da shi ba. Fa dafa ilaihi rahilataihi ma, suka bashi Dabbobin hawansu. Wa wa'adahu ghara saurin, suka yi masa alƙawarin haɗuwa a kogan Saur, ai gharu jabali Saur, ba da salati layalin, bayan kwana 3. Ta yake nan ba communication, kawai gashi daga yau zuwa kwana nawa? Kwana 3. Bi rahilataihima, da ababen hawan su, subaha talatin, a safiyar kwana na uku. وانطلق معهما عامر بن فهيرة. عامر بن فهيرة ya tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abu Bakar. والدليل فأخذ بهم طريق السواحل. ما معنى والدليل؟ أنت الدليل من أجنف. وانطلق معهما عامر بن فهيرة. Shi ɗin ne dai, man huwa Amir ibn Fuhaira? Shine mai kiwo haka. Shi kuma wa dalilu shine wa Urayqit ko ibn Urayqit haka da ya yake da suna ga can a baya ai Abdullahi ibn Urayqit shine ad-dalil. An fahimta? Shine mai nuna musu hanya. Amir ibn Fuhaira kuma maulan li Abi Bakr. أسئلة المراجعة: أين اجتمعت قريش للتشاور فيما يصنعون برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ في دار ماذا؟ الندوة. كو دار الندوة. Ba su asalin mai gidan wane ne? Lala, asalin mai gidan, eh to amma sunan sananne ne. Abdullah ibn Abdul Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn me? Ibn Abd ibn me? Qusay. Gidan waye? Kilab. To amma Qusay ɗin gidan waye, duba mana. Ba.
دار قصي بن كلاب.
اجتماع قريش لما رأت قريش. وهي دار قصي ابن من؟ ابن كلاب. هكذا. سجل الله تعالى ما دار في ذلك الاجتماع من نقاش. اذكر الآية. على ماذا اتفقوا؟ ما أي آية؟ وإذ يمكروا يقتلوك، وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، والله خير الماكرين. على قتله هكذا. على ماذا اتفقوا حيال ما يفعلون برسول الله؟ فهذه الإجابة. استأذر النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا يدلهما على الطريق. من هو؟ عبد الله ابن أريقط. عبد الله ابن أريقط. على دين ماذا قالوا؟ وما ديانته؟ وعلى دين كفار قريش. لماذا سميت أسماء بنت أبي بكر بذات النطاقين؟ منين؟ قطعت ماذا؟ قطعة من نطاقها. وماذا؟ ربطني جراب. نعم، جراب. أين دخل النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر؟
في غار ثور.
غار ثور. أين وإلى كم يوما؟ من يأتيهما بأخبار قريش؟ Ba ma dai babi mai tambayoyi da masu sauƙi kamar Saboda ai ba durusun wa ibar ɗin nan ne daman ya fi wannan. Wa ma dauru Amir ibn Fuhaira fi hadhihi al-hijra?
رعاية الغنم. لكي يعطيهم اللبن الذي يشرب.
يشربونه بالليل ولكي يخفي آثارهم. خروج الرسول صلى الله عليه وسلم ووصوله إلى الغار. Fitar manzo sallallahu alaihi wasallam da isarsa zuwa ga kogo. Lam ya'lam bi khuruj rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadun, babu wani wanda ya san da fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hina kharaja, yayin da ya fita, illa Ali ibn Abi Talib, sai Ali ibn Abi Talib, wa Abu Bakar as-Siddiq, da Abu Bakar as-Siddiq, wa alu Abi Bakar, da kuma iyalan Abu Bakar. Amma Ali, shi ko Ali, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarahu, Zala sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ne an ya takhallafa, ya zauna, hatta yu'addi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alwada'i'a, har wato ainihin ya isar da ajiyoyi a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bashi, allati kanat indahu, wanda suke gurin salin nasi na mutane. Sai ka ji ba, amma haka ba za su imani har bayan yana wannan da'awar suna ana faɗan da shi, kuma ana kai mai ajiya, wanda ya kai wa ajiya, ana kai mai ajiya, an yadda amintacce ne, ba zai sa amana ba, amma kuma ba za a imani ba. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance wa laysa bi Makkata ahadun indahu shay'un, babu wani a Makka ko mutum ɗaya wanda a gurinsa akwai wani abu yakhsha alaihi, da yake ji masa tsoro, ai da yake ji wa wannan abin tsoro cewa ko da yaushe fa za a iya far masa ya rasa wannan abin, Allah wa ba'ahu indahu, face ya ba da ajiyarsa a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da mutum yake jin cewa kai wannan abin faɗar da ido ɗaya nake bacci saboda shi, to sai kawai sai ya kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san ba khaufi. Lima ya'lamu min sidqihi, saboda abin da ya sani na gaskiyar sa, amanati, da amanar. Wa kana al-mi'adu bayna rasul sallallahu alaihi wasallam wa baina aw Abi Bakr radiyallahu anhu, wato sai lokacin fita yayi tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Fa kharaja min khawkhatin li Abi Bakr fi dhahri baitihi, sai suka fita min khawkha, daga wata karamar ƙofa, suka ce babun saghir kan nafidatil kabira yakunu baina baitaini, tana kasancewa tsakanin gidaje nawa? Biyu, kamar exit ne kenan, emergency. To suka fita ta wannan yar ƙofar ta Abubakar wadda take bayan gidansa. Wa zalika lil im'ani fil istikhfa'i, sun yi haka ne domin nutsawa, kaiwa makura gurin ɓoye al'amarinsu. Lokacin ba neman nasu ake ba, duk lokacin da suke ƙoƙarin ficewar da sauransu ba neman su ake ba, ba a gama wancan mitin ɗin ba. Yawwa, da haka ba ma a ga sun fito ta ƙofa ba, hatta la tattabi'uhuma Quraish, saboda ka Quraisha su biyo su, wa tamna'uhuma min tilka ar-rihlati al-mubarakah, fa hana su wannan tafiyar mai albarka. Wa qad itta'ada ma'a al-layli ala an yalqahuma Abdullah ibn Urayq fi ghari thawr ba'da thalathi layalin. Haqiqa qad itta'ada, ma wana qad itta'ada ma'a al-layli? Sun yi tafiya da ne da dare, ma'ana sun tafi zuwa ga wannan kogon, sun isa zuwa gare shi da yaushe, sun kuma tafi ala akan yarjejeniyar an yi raƙawa Abdullahi ibn Urayqit fi ghari thawrin ba'da thalathi layalin. Wa qararat Quraysh fi jilsatin tari'a musta'jala. Qurayshawa sun yanke shawara fi jilsatin tari'a, a mitin ɗinsu na gaggawa, ko kuma ƙari'a, mitin da ya bujiro wanda baya cikin shadul, Bujurowa yayi musta'jala wanda aka yi cikin gaggawa. Sun istikhdama jami'il wasa'il allati yumkinu biha al-qabd 'ala ar-rajulayn, sun yi iya ƙoƙarin, sun yi amfani da dukkanin hanyoyin da zai yiwu su iya kama waɗannan mutanen guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Fa wada'at jami'a turuq an-nafidati min Makkah fi jami'il jihad tahta al-muraqabati al-musallahati ash-shadida. Yace fa wada'at jami'a turuq, sai suka sanya gaba ɗaya hanyoyi annafiza min Makka, waɗanda suke ficewa daga Makka, ai suke fitar da mutum daga garin Makka, suka sanya su fi jami'il jihati, duka kowane ɓangare, ta ɓangaren gabas, ta ɓangaren yamma, kudu da arewa, suka sanya waɗannan hanyoyin masu fitarwa daga Makka tahtal muraqaba, a ƙarƙashin kulawa al-musallaha. Ma ma'ana al-musallaha? Kulawa ce ta danja ba, yawwa, sai in an gani a ne a kashe. To kamar a sa gadi ne sai a ba mopol, yawwa, to yawwa, in dalili ya sa a kashe to kawai a kashe. Da haka wannan kulawa da suka saka musallaha ce, da makami ake yin, bayan kulawa ce ta in an gani a je a kai rahoto ba, kulawa ce ta in an gani kawai a ɗau mata ashadida mai tsanani. Kama qarrarat ita'a mukafa'atin dakhma, kamar yadda suka yarjejeniya ko kuma suka zartar da za su ba da mukafa'a, sakamako dakhma mai girma, qadruha mi'atu naqa, gwargwadon wannan wato ainihin abin da za su bayar na lada raƙuma 100, badala kulli wahidin minhuma, a madadin kowane ɗaya daga cikinsu, liman yu'iduhuma ila Quraish, da duk wanda zai dawo da su zuwa ga Qurayshawa, hayyaini aw mayyitaini, a raye su biyun ko su biyun a mace, in dai ka kawo su gurin Qurayshawa kowa raƙumi 100 za a baka a madadin su, ka'inan man kana, kuma kowaye duk talaucinsa da rashin matsayinsa, in dai ya kawo su za a bashi. Wa hina idin, a wannan lokacin ne jaddatil fursanu, mahaya doki suka dage, wal mushatu, da masu tafiyar kafa, wa qussasul asari, da masu bin sahu, shi ma ilimi ne ba, fi talabi, suka dage gurin nema. Wantasharu fil jibali wal wudiyani, suka wato ainihin watsu, suka tarwatsu a cikin duwar watsu da kwararruka. Alwudiyan jam'u madha? Wadi. Wal wahadu wal hudabu, suka warwatsu cikin wato ainihin ƙananan duwar watsu da manya-manya, ma'ana hanya mai tsakuwoyi mai ƙananan duwatsu da wacce take mai manya, duk dai kaiwa makura ce akan bibiyar yadda suka tarwatse din. Lakin min duni jadwa, sai dai babu wani sakamako, ba wani, ba a taɓuka komai ba, ba fa'ida. Jadwa ai ma za fa'ida, ba tare da wani amfani ba, bi ghairi aida, ba tare da wani result ba, ma'ana ba tare da wani sakamako ba. A'id shine yawa in mutum ya yawa ba a samu komai ba, kawai an yi wahalar, yawa jayyid feedback, ba a samu komai ba, an yi wahalar kawai. Wa qad wasala al-mutariduna ila babil ghari, su al-mutaridun, waɗannan masu bin su Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun iso har zuwa bakin ƙofar kogon. Walakin Allah ghalibun ala amrihi, sai dai Allah mai yin rinjaye ne akan al'amarin. Rawal Bukhari wa an Anas an Abi Bakr qala: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار، na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kogo. Farafatu ra'si, sai na dago kaina, fa idza ana bi aqdamil qawmi, kawai sai na ci karo da kafafuwan mutanen. Fa qultu, sai na ce: ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, yanzu mun fahimci alaihi ma ɗin da ake faɗa na wajen Amir ibn Fuhaira cewa kogon ba a saman yawa ko kogo ne da a cikinsa me ake gani? Daga da ya kallo me ya hanga? A ƙadamul qawmi, ƙafafuwansu. Da haka da aka ce kenan Abdullahi ibn Fuhaira, Amir ibn Fuhaira yana kiwon dabbobin akan su, ba yawa ba Yawwa, ba wani abu ba ne da an ce kogo a jikin dutse ba yana nufin sai an hau dutsen kogo kawai a haka ba. Na to me yake cewa?
لو أنه
Law anna fa qultu ya nabiy Allah, ya ce ya ma'aikin Allah, law anna ba'dahum qata'a basarahu, da a ce wanin su zai kasa kasa da ganin sa, ana da ya gamu. Qala ya ce uskut ya Ababakar, ya shirya Ababakar, ithnani, mutum biyu ne, Allahu thalithuhuma, Allah ne na ukun su, na ukun su tare da kulawar. Wa fi lafzin, a lafazin, ma zannuka ya Ababakar bi ithnain Allahu thalithuhuma, ne tsammaninka akan wasu mutane biyu da Allah ne na ukun su. وقد كانت معجزة أكرم الله وقد كانت معجزة أي أنا دائما معجزة أكرم الله بها نبيه صلى الله عليه وسلم, da Allah ya karrama annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Faqad raja'a al-mutariduna, masu bibiyar nan tasu sun koma, hina lam yabqa bainahu wa bainahum, yayin da babu abin da ya saura tsakanin su da shi illa khutuwat ma'duda, face wasu takuna yan kaɗan, amma suka juya suka koma. Ya fi girman mu'jiza da a ce an ga saƙar giza-giza an ga ƙwankurciya. Ko ba haka ba? Yawwa, wannan malamai suka ce magana ce da ba haka aka yi ba. وسجل الحق عز وجل ذلك في قوله تعالى الحق ذلك بأن الله هو الحق. To Allah madaukakin sarki ya wato ainihin aji hakan a cikin littafinsa, cikin faɗinsa da yake fa illa tansuru, in ma dai ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, tuna Allah ya riga ya taimake shi. In akhrajahu alladhina kafaru, yayin da waɗanda suka kafirce suka fitar da shi. Thaniya ithnaini, yana ɗayan mutum biyu, idh huma, yayin da su biyun, fil ghari, suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, yayin da yake cewa abokinsa, la tahzan inna Allah ma'ana, kada ka damu, hakika Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa gare shi, wa ayyadahu, ya karfafe shi, bi junudin lam tarawha, da wata runduna wato ainihin da ba ku ganta ba. Wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla, ya sanya kalmar waɗanda suka kafirce ta zamto makaskanciya. Fa kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah ita ce madaukakiya. Wallahu azizun Hakim, hakika Allah mabuwayi ne mai hikima. Insha Allah la quwwata illa billah. Zan bata ga insha Allah. Allah ya kai mu sai mu tashi Suraqatu ibn Malik yulahiqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.